An ce ka ce.
Ganin yadda ake ta ruguguwar rungumo masu zuba hannun jari a jihohin arewacin Najeriya don haƙar ma'adanai, ya sa gwamnan jihar Zamfara gaya wa gwamnatin tarayya da kuma masu rungumo masu zuba hannun jarin cewa babu wani mai zuba hannun jari da zai dambara kuɗin shi a yankin da ya sa akwai maganar matsalar tsaro. Da gwamnan jihar Zamfara ya ce dole ne sai yan arewa sun dunkule guri guda don tunkarar kalubalen matsalar tsaro baki ɗaya. Shi kuwa takwaran shi na jihar Nasarawa gaya wa duniya yake cewa ta riga ta bayyana ƙarara cewa yanzu gwamnoni na da isassun kuɗaɗen da za su yaƙi maganar matsalar tsaro. Yana mai cewa yanzu fa an ninninka wa gwamnoni kuɗaɗe, saboda haka ba su da matsala baki ɗaya. Yayin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke cewa ai dama arewacin Najeriya ita ce zuciyar wannan ƙasa. Da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da zaran arewa ta samu matsala, shikenan ƙasar ma ta samu matsala baki ɗaya.
Asali da ake ganin ruwa ta sha ko ta lafa kansar kabalbal ya gwamnati tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i. Ƙungiyar malaman jami'o'in ne dai ta bulla Litinin nan. Tana sha ta kwanaki 14 ta ce ko dai a cika mata muradin ta ko ta tunkuɗa yajin aiki. Sai dai rikita ta rikitan da ta kule tsakanin matatan man Dangote da kungiyoyi na ma'aikatan matatan man ne dai rahotanni kenan da cewa gwamnati tarayya ta shiga tsakani domin tabbatar da ba gurgunta tattalin arzikin wannan ƙasa ba. Amma tun ita hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta ɓilla tana a hirgama da raɗe-raɗen da ake mata da cewa tana tattake doka wurin gudanar da ayyukanta.
Ganin yar galagalar gabza karen da ake akan yiwuwar tafka magudi a zaɓen da ke gaba a Najeriya, ya sa tsohon shugaban ƙasa Jonathan da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da kuma tsohon shugaban kuma zaɓen tare Najeriya Farfesa Tahiru Jega da a lokacin Jonathan ya faɗi, sun shirya shirin shimfiɗe bayanai a kai da za a yi a murguɗe magudi a tsarin zaɓen wannan ƙasa. Shi kuwa tsohon minista Najeriya Farfesa Jerry Gana ƙara jaddada Najeriya ke cewa Jonathan zai ƙara taka takara. Yayin da tsohon hafsan hafsoshin tsaron tare Najeriya ce zai fara tona asiri akan maganar Boko Haram a wannan ƙasa.
Asali da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Pat Utomi da mai gina gwamnatin kara-kara a Najeriya, rahoton da ke cewa zaman da aka yi gaban kuliyar da tsaron tare ƙasar nan ta girke shi gaban kuliyar. Tabla tana tabbatar mishi da cewa ba shi da dama na ƙirƙirar gwamnatin kara-kara a Najeriya domin ko ba wasan daraki ba. Sai dai ce ita mai ɗaki shugaba Tinubu, Sanata Remi Tinubu, ce da ita ce dole dole ta yi ƙara haske akan wasu mutane ta ce sun yaudari da cin amanan mijinta a 2023.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Litinin na 492 daidai. Alamu dai ta tabar da ta ɓarke tsakanin kamfanin matatan mai na Dangote da kuma ƙungiyar kwadago ta TUC na ƙara ɓarkewa. Domin an hangi ƙungiyar kwadago ta TUC na gaya wa duniya cewa ai ko da ma kamfanin matatan mai na Dangote ya dawo da ma'aikata guda 800 da aka ce ya kora. To da kuma sai Dangoten ya bayyana na ba da haƙuri ga ƙungiyar da kuma 'yan kwadagon baki ɗaya. Sakataren ƙungiyar kwadago ta TUC a Nigeria, Nuhu Toro, shi ya turo nan bayani a lokacin wata tattaunawa wata kafar talabijin a wannan rana ta Litinin, da ya ce dole ne a gaya wa kamfanin matatan mai na Dangote cewa fatattakar ma'aikata guda 800 lokaci guda ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma dole ne a gaya wa Dangoten cewa ƙungiyar ba za ta lamunci wannan ba, kuma ko da an dawo da ma'aikatan ma sai an ba ta haƙuri. Sai dai tun aka ji matatan mai ta Dangoten na tabbatar da duniya cewa ita ta koro annan ma'aikata idan sai ta cikin gida, da ta ce sun fara jawo mata gabza asarar da ba za ta lamunta ba, shi yasa ta fatattake su domin kamfani ne da ke zama da kanshi, saboda haka babu wani mahaluki ne sai tirsasa mata akan abin da za ta yi. Wannan kaftalai da ta tabar za tsakanin ƙungiyar kwadago ta TUC da kuma ƙungiyoyin PENGASSAN da NUPENG da kuma matatan mai ta Dangoten kuma na zuwa ne a lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɓuga kai cikin wannan taron da ta kira wani taron gaggawa da aka dukkanin bangarori sun halarta a wannan rana domin tattauna da tattake gurin da aka ga ministan kwadago da samar da ayyukan yi a tarayyar Najeriya, Malam Muhammad Dingyadi na dire dalla-dallan bayanai ga dukkanin ɓangarorin da ƙoƙarin ƙwaƙule wannan matsalar da ya ce zanga-zanga ko yajin aiki ba za su taimaka wajen tattalin arziki da magance matsalolin wannan ƙasa ba. Tun ma dai irin ganin karta layin da ƙungiyar PENGASSAN da sauran ƙungiyoyin ƙwadago suke da kuma doɗe matatan mai ta tare Najeriya ta sa kotun ma'aikata ta tare Najeriya ta yanke wani hukunci a wannan rana ta Litinin da ta ce ta yanke dukkan wani yunkuri na ƙungiyar manyan ma'aikatan gas da fetur PENGASSAN da wata ƙungiyar ƙwadago da za ta toshe hanya ko ta yi zanga-zanga ko ta hana wata matatan mai ko dai ta gwamnati NNPC ko kuma ta Dangote duk wani yunkuri na ci gaba da gudanar da ayyukan su na haƙar mai ko aikin mai a Najeriya. Da cewar alƙalin kotun ma'aikatan tare Najeriya mai shari'a Emmanuel Danjuma, wannan ya saba wa doka, saboda haka ya ce a dakata tukuna har sai da aka yanke hukunci game da karar da Dangote ya shigar. Wannan takaddamar tattake guri kuma na zuwa ne a da lokacin da aka hangi gwamnatin tare Najeriya na sanar da ranar Laraba 1 ga watan goman wannan shekara a matsayin ranar da ta baiwa 'yan Najeriya hutun cika shekaru 65. Da aka ji minista harkokin cikin gidan tare Najeriya Dr. Olubunmi Tunji Ojo na gaya wa 'yan Najeriya cewa daga wannan rana dai za a tafi hutu a wannan ƙasa domin tabbatar da Najeriya ta ƙara dunkule, da ya ce a ci gaba da baiwa shugaban ƙasa Tinubu haɗin kai domin tabbatar da an tattagi Najeriya zuwa tudun mun tsira. Game da riftawar gurin haƙar ma'adanai a jihar Zamfara kuwa, gwamnatin ka tana gaya wa duniya cewa za ta afka wa masu haƙar ma'adanai ta bayan gida a jihar Zamfaran, biyo bayan riftawar wajen wani haƙar ma'adanan da ya kashe akalla mutane 15. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta tura ma'aikata kuma an riga an zakulo akalla waɗanda suka riga mu gidan gaskiya guda 13, amma har yanzu ana ci gaba da tonon mutane guda biyu da ba a san ina suka bizne ba. A cewar gwamnatin tarayyar Najeriya, haƙar ma'adanai da ake a karamar hukumar Marin jihar Zamfaran da ta bayan gida ne saboda gwal da aka gani a wannan guri, da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ɗauki mataki domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Mai yiwuwa damuwar kuma amma a siyasance ta rashin ganin Alhaji Atiku Abubakar ya yanki tikitin zama ɗan jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya ce ta sa shugabannin jam'iyyar ADC a jihar Adamawa suka bayyana a wannan rana ta Litinin, suna ga Alhaji Atiku Abubakar da tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Babachir Lawal cewa ma damar suka ci gaba da jan kafa na ganin ba su yanki tikitin zama 'ya'yan jam'iyyar ADC ba, to za su gabza karo da tasgaran da ba za su ji daɗi ba, domin 'ya'yan jam'iyyar ne kuma da su ake take cikici, amma sun ƙi shiga cikin jam'iyyar sikati a san sun tabbata dindindin. Shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Adamawa Shehu Yohana shi ya gaya wa duniya a wani rana cewa Alhaji Atiku Abubakar dai jigo ne a jam'iyyar, to ya garzaya mazaɓa shi a karamar hukumar Jada. Shi kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Babachir Lawal ya garzaya karamar hukumar Hong domin tabbatar da sun yanki tikitin zama 'yan jam'iyyar ADC, da shugaban jam'iyyar ya ce baya son jan kafa domin baya so a samu matsala a wannan jam'iyya baki ɗaya. A gefe guda kuma uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Sanata Oluremi Tinubu, aka tana tabbatar da duniya cewa ita fa ta san ta ga ta ganta lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tsaya takara. Tana mai cewa shekaru 14 shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na hararar kujerar shugabancin Najeriya, kuma tun a lokacin ya fara tanaji yana ta kafa mutane. Amma a cewar uwar gidan shugaban ƙasar, da yawan mutanen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa da tunanin za su taimake shi idan zai taka takara, kawai sai suka buɗa mai ƙasa ido. Lokacin da ya nuna zai taka takarar, wasu suka ture shi gefe guda, wasu kuma suka mai burin burin, wasu suka yaudare shi. Ya ce a gaskiya dai sun gabza karo da tasgaro, Allah ne ya kawo ɗaukin da suka lashe zaɓe.
Da Najeriya da yau arba da Remi, mai ɗakin shugaba Tinubu tana hakilo da tabbatarwa da Najeriyawa cewa a kowaɗa da ƙiri da muzufa sun ci amanar mijinta shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2023 caye. To baki yin gumtun da Allah ya saka muku, madafi ikon Najeriyawa daidai kun dafe, kuma fafatakan samun nasara ne a 2023 daɗa. Ban ga dalili na faɗin zuwa suka ci amana ba. A cewata ko waɗanda muka zaci cewa suna tare da buɗe 100%, amma da turnuku ya kai turnuku muka gane cewa sun ware. Amma ko ba menene, tunda kina malama addinin Kirista, ai akwai kaddara a can ma. Kaddara ta riga ta yi kun dafe madafi iko. Bai kamata a riƙa nuna yatsa wa wane ya yi wane bai yi ba. In ma dai bai yi ba, ga 2027 na tafe, sai a ƙara jefa kwami a yi fatsan ko za ta kama ko kala. Tunda dai lokaci da wa'adi na 'yan siyasa ta kusa daɗa. 2026 ne za su fara walwalarsu da ma ciniki yadda ya dace kafin 2027 a gawa gari yawa ya daɗa.
Da sai kuma a gefe guda, ɗaya daga cikin masu kare muradun gwamnatin jihar Kaduna kamar labaru, Malam Mustapha Ruwaya ne rugo a guje na mai gaya wa duniya cewa ko ba komai dai al'ummar jihar Kaduna sun samu natsuwa da kwanciyar hankali saboda ba a ƙwace dukiyoyin al'umma. Sannan waɗanda aka ƙwacewa gidaje da filaye suna ci gaba da samun arzikin su yana komawa gida. Da Malam Mustapha Ruwaya na yankin Keke a jihar Kaduna ce a gaya wa duniya cewa al'ummar jihar Kaduna sun samu sauyin da suka daɗe suna nema.
Ƙara jinjina mai girma gwamna Malam Uba Sani saboda kwanciyar hankali da al'ummar jihar Kaduna muke ta ƙara samu sakamakon irin dabarbarin da ya fito da su na aikace-aikace na wanzar da zaman lafiya da samar da harkar sufuri da kuma maida matalakawa da attajirai har da tsofaffin gwamnoni da filayensu da mai girma Malam Uba Sani ya yi sakamakon karbewa da aka yi a gwamnatin baya. Jama'ar jihar Kaduna sukan rubuta a jikin gidansu, sukan sa ginau ya faru sau saboda halin da suka shiga tsakaninsu da gwamnatin baya. Wa'yansu ma ba a biya ba, magana mai daɗi ba za ma ka ga shugaban KASUPDA a lokacin kila ko KADGIS ba. Amma yanzu zuwa mai girma Malam Uba Sani ya buɗe wani sabon ƙofa da yau kai talaka ka ƙulla alaƙa na gani da ido da kai da shugaban KADGIS. An maimaida ma yawancin mutane da filayensu tun daga attajiran har talakawa.
Inda aka maida masu gidajen nasu da filayen nasu a zahiri ne koko dai a takarda ne?
Baban Gida Bangis a gaye, duk abin da ka ji muke faɗa a yanzu muna faɗa ne a bisa hujja, ba maganan wani takarda, ana magana ne abin da ya faru ya tabbata.
Amma baka jin wasu ka iya cewa kuke cewa fa a rusa a gyara, amma kuma yanzu gashi kuna wani zance daban.
Ai a Baban Gida Bangis a gaye, mu abin da muka tsammaci gwamnatin baya in ta karɓi filinka ko ta karɓi gidanka, ai ungoma na da daɗi a rage maka raɗaɗi. To wannan abin gwamnatin baya ta samu lamba sosai, kuma da yawan mutane an karɓi filinsu, an karɓi gidajensu, ba a ce musu sannu ba, ba su san ina fet ɗinsu ya koma ba. Wa'ansu sun rasa hankalinsu, wa'ansu sun rasa rayukansu, wa'ansu da yawa har yanzu ba su dawo lafiyansu ba ta samu ba sakamakon halin da suka shiga a baya. To amma kasantuwan adalin gwamna Malam Uba Sani ya zo ya maida musu da filayensu, wa'ansu an maida musu da gidajensu in har ba a rushe ba kenan, in kuma an rushe an baka inda aka rushe din. To wannan ya sa yawancin waɗanda suka samu wannan ciwon ɓarin jiki da sauransu sun fara samun lafiya.
Yanzu duk wa'annan kalaman da kuka yi a baya, zuwan gwamnatin Malam Uba Sani da kuke tallatawa yanzu ta rusa wancan abubuwan kenan?
Baban Gida Bangis a gaye, mu ba wai muna zuwa mu ringa kambama gwamnati ba ne saboda son zuciya ko saboda rashin adalci. Muna faɗan abin da muke fata ne ko a baya ai muna ta fata ne mai girma gwamna na baya akan ya gyara al'amuran shi tsakanin shi da jama'a. Tunda har ya gama bai gyara wa'yansu ababe ba, ai babban inda ya samu matsala a gwamnati shi na baya shine ka ƙwace dukiyar mutum baka ce mai ungo ba. Ka gane magana na? Ai wannan ba ƙaramin magana ba ne. A jihar Kaduna nan fa har gwamna da ya ci ya sauka an wulaƙanta shi a tsohon gwamnati, amma a yanzu fa mutuncinsa da kimansa da martaban sun dawo. Kai daɗin daɗawan talakan jihar Kaduna saboda daɗi ya mana yawa. Yanzu in ka zagaya bayan an samar da basa-basai wanda za a ringa ɗaukan talakawa, ko kuma yanzu ana yin rumfuna jajaye na zamani da kujeru, in ma motan bai zo ba za ka iya zaunawa ka huta. Dan takaita maka ma ba za mu ce esin Allah ma take za ta wurin. So gwamnatin Malam Uba Sani alkhairi ne.
Ɗaya daga cikin masu kare maradun gwamnatin jihar Kaduna, Malam Mustapha Ruwaya daga Keke kenan, lokacin da yake gaya wa duniya irin sabbin sauye-sauyen da gwamnatin gwamna Malam Uba Sani jihar Kaduna ke kawo na samar da sassauci da sa'ida. Da ya ce ko ba komai dai mutanen da aka ƙwace wa dukiyoyi na gidaje da filaye a baya yanzu suna samun dukiyarsu tana koma ba tare da matsala ba.
To sai dai daga can gaban kuliya manta zaɓen da ke sauraron shari'ar da rundunar tsaro cike tare ƙasar nan ta girke tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Pat Utomi Kafanta. Bayan Pat Utomin ya ɓula yana tabbatar da hankoran shi na cewa zai ƙirƙiri gwamnatin kara-karan da za a ci gaba da tafi da ita a Najeriya domin nuna matsaloli da ke faruwa a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Rundunar tsaro ciki tare ƙasar da bayan wannan sadarwa na Pat Utomi na da ta tattage shi gaban kuliya tana kalubalantar wannan dama da yake da ita. Domin cewar da tsoro cike tare ƙasar wannan dama fa ta saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Na take mai shari'a James Omotosho da babban kotare Najeriya Bila Litinin yana tabbatar da cewa wannan yunkuri na Pat Utomin ya saba wa doka, ya saba wa ka'ida, da ka babu yadda za a yi a bashi dama ya kirkiri wata gwamnati a cikin wata gwamnati. Wannan ya saba wa sashi na 1 ƙaramin sashi na 1 da 2 cikin baka na kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi wa buga buga, idan kuma ya kan ya taka doka.
Omotosho ce muna zaune ne ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya da muke bi sau da ƙafa. A daka babu dalili da za mu yi katsalan da kundin tsarin mulkin ƙasar mu yi mishi kishiya, alalun kuwa babu wannan dama. Sai dai can a gefe guda tuni rahotanni ke da cewa ana ci gaba da dambarwa tsakanin matatan man Aliko Dangote da madaya ƙungiyoyi na ma'aikata na man fetur, biyo bayan yadda ma'aikatan suka ce sun shiga yajin aiki a Litinin nan. Biyo bayan yadda Aliko Dangoten ya sallama ma'aikata kusan 3,000 bayan da ya zargi cewa ana markafar ungulu kuma da ma'aikatan ake kulle-kulle. Daidai gwamnati tarayya ta kutsa cikin wannan kai kawo da ake wurin tabbatar da cewa ta samar da matsayin da ba zai kai ga gurgunta tattalin arzikin Najeriya ba.
Daga dagar dargar daddale bayanai akan maganar dawowar tsohon shugaban kasa Jonathan a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya cikin jam'iyyar PDP kuwa, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP kuma tsohon minista Farfesa Jerry Gana aka ga yana jaddada wa duniya cewa ya faɗa kuma bari ya ƙara nanatawa, yana ganin tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya kai jallin da zai ƙara jawo kujerar shugabancin Najeriya ya ƙara zama. Da cewar Farfesa Jerry Gana, ai Jonathan ya yi shugabancin Najeriya. Ya fito kuma ya gaya wa duniya lokacin da aka kyamace cewa shi bai da zubar da jinin 'yan Najeriya akan kawai ci gaba da dafe kujera ba. Amma dai Jerry Gana ya ce ai bayan tsohon shugaban ƙasa marigayi shugaban ƙasa Buhari ya zo Najeriya, 'yan Najeriya sun ga abin da suka gani yayi shekaru 8, yanzu kuma ga Tinubu. Yanzu 'yan Najeriya sun gane gaskiya, suna gaya wa Jonathan ya dawo. Da Jerry Gana ya ce bari zan jaddada wa 'yan Najeriya, na tabbata na hakikance tsohon shugaban ƙasa Jonathan zai ƙara dawowa domin taka takarar shugaban ƙasa kuma a PDP. Da Jerry Gana ce 'yan Najeriya sun riga sun gane gaskiya, idan Jonathan ya rungumi tikitin taka takarar Najeriya a PDP, babu ko shakka za a mai ruwan ƙuri'un da zai lashe zaɓe a shekarar 2027. Da Jerry Gana ce 'yan Najeriya sun riga sun gano Jonathan mujaddadi ne na demokaradiyyar da aka yi zaɓe tabbatar da ya miƙa mulki. Yanzu kuma 'yan Najeriya suna raji da muradin ganin ya dawo Najeriya. Da cewar Jerry Gana, da zara ƙara jingina shugabancin Najeriya a hannun Jonathan, to shi kenan 'yan Najeriya za su ƙara samun sauƙi da sa'ida. Farfesa Jerry Gana na jefo nan takara ga Jonathan da ba ji ya faɗa da bakin shi ba ne, kuma sai ga wata mukala da aka shirya shimfiɗa ta ga 'yan Najeriya domin tabbatar da ba a tunkuɗa Najeriya cikin rami game da zaɓen shekarar 2027 da ake jira a wannan ƙasa ba. Haɗakar wasu ƙungiyoyi daban-daban da suka jibanci ƙungiyoyin ci gaban ƙasa da ƙungiyoyin masu zaman kansu da ƙungiyoyin kula da harkar zaɓe da ƙungiyoyin ingancin zaɓe demokradiyya a Najeriya suka shirya wani taro a ranar 1 ga watan Oktoba, wato da za a yi hutu a Najeriya ranar Laraba, da suka ce abin da suke nema shine tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da tsohon shugaban kuma zaɓen tare Najeriya Farfesa Attahiru Jega za su halarci wannan taro su jirge jawabi don jaddada buƙatar ganin an yi zaɓe na gaskiya a Najeriya da tunkuɗe dukkanin barazana ta kaci baka ci ba baka ci baka ci. Sauran wanda za su jirge jawabi wajen wannan taro da tsohuwar ministan ilimin tare Najeriya kuma 'yan rajin kare haƙƙin adama wato Dr. Oby Ezekwesili da jigon nan kuma masanin shari'a tare Najeriya Dr. Olisa Agbakoba, waɗanda dukkanin suna cikin jerin masu jirge jawabi, sai kuma masanin siyasa da tattalin arziki a tare Najeriya Farfesa Pat Utomi da wasu gaggan 'yan ƙasar da za su jirge jawabi a ranar Laraba domin tabbatar da an tunkuɗe Najeriya daga dukkanin damuwa. Jirge jawaban da annan fitattun 'yan ƙasa za su yi dai za su haɗa ne da maganar ganin an yi ingantattun zaɓe ta hanyar ƙara kwaskwarima ga kundin zaɓen tare Najeriya da tsare tsarin tunkuɗe sakamakon zaɓe ta yanar gizo, ba sai an jira an tafi da shi a takarda a ce za a yi gyare-gyare ba, da kuma sauko da sabon samfurin yadda za a zaɓo sabon shugaban hukumar zaɓe, da yadda za a bibi dukkan yadda shugabannin jam'iyyu ke kashe kuɗaɗe a yaƙin neman zaɓe, da kuma ba da cikakken 'yancin gashin kai ga hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta yadda kuɗin ta su rinka zuwa kai tsaye ba ta ofishin shugaban ƙasa ba, da saka matasa da mata a tsarin zaɓe da sauran abubuwan da a cewar waɗannan ƙungiyoyi dole ne waɗannan waɗanda suka san harkar zaɓe su yi ƙoƙarin ƙwaƙulo hanyoyin da za a tattara alƙalman a kai wa majalisun tarayyar Najeriya domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa kafin ranar zaɓen shekaru 27 da ake jira a wannan ƙasa.
Kusa dai a sa'ilin da ake ci gaba da tunkarar rana na zagayewar ranar 'yancin kan Najeriya, 1 ga watan Oktoba ne dai aka wai gari minista na watsa labarai Muhammad Idris ya bula yana tabbatar da cewa dai Najeriya fatin kafa ta bata samun lokaci da abubuwa suka yi mata saiti ba. Irin wa'adin shugaba Bola Ahmed Tinubu na da zaka ya riga ya ɗaura tattalin arzikin Najeriya a saiti.
Ya riga ya fitar da lamuran da ke ci gaba da kai kawo a Najeriya, kuma ana ci gaba da samun nasarori da daman gaske. A cewar ministan dai, duk da Najeriya yana da bugan ƙirji cewa lamurra fa sun riga sun saisaita a Najeriya, kuma za a ci gaba da saisaita lamurran nan da muku akwai tsare-tsare da daman gaske da gwamnati shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauko. Za kuma ta ci gaba da tabbatar da ganin cewa waɗannan tsare-tsare an ci gaba da bin su sau da kafa. Da ƙarshen ƙarshe dai su ne za su karkare fafutukan da ake na tada kuma da kowace ɓangare a tafi da gwamnatin Najeriya. Muhammad Idris ya ce akwai bayanai da daman gaske da za su biyo baya har jawabi na shugaba Bola Ahmed Tinubu da zai yi wa 'yan ƙasa. A fafutukan tabbatar da 'yan ƙasan ga lamuran da suke faruwa a gwamnati, ga nasarori da aka samu, domin al'ummar Najeriya su ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali. Ita kuwa a gefe guda hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce dai ta ɓulla ta bakin mai magana da yawun Rotimi Oyekanmi. Tana tabbatar da cewa fa maganar cewa wai 'yan Najeriya ba su ba ta amanna ba su kuma lamunci yadda ke tafi da lamurranta ba. Ƙarya ce tsagwarta, domin kuwa suna da yaƙini. Al'ummar Najeriya sun aminta da hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan, shi ya sanya suke shiga zaɓe a duk lokacin da aka sanya zaɓe. Gama alƙalin man da suke tabbatar da cewa akwai haɗin kai tsakanin al'ummar Najeriya da hukumar. Irin yadda hukumar ta ƙaddamar da yin katin rijistar zaɓe a 18 ga watan Agusta. Yanzu yanzu alƙaluma ne na tarin miliyoyin mutane suka yi rijistan. Wanda yake da cewa sun aminta da inganci na zaɓe da hukumar shirya zaɓe bai zama ta ƙasa take shiryawa. Da idan da ba su aminta da irin tsarin hukumar shirya zaɓe mai zaman ta ƙasan ba, ba fa za su yadda su yi rijista ba har ya ba su daman kaɗa ƙuri'arsu. A daka Oyekanmi ya ce za mu ci gaba da tsare-tsare domin tabbatar da zaɓe na gaskiya da adalci a Najeriya. Amma ba za mu ji gezo ba ko rashin karsashi na irin yadda wasu a Najeriya suke suka lamirin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta kasancewa ba ta gudanar da zaɓe na gaskiya da adalci, da ba haka alƙalin man suke ba.
Daga dagar dargar darin dirawa maganar matsalar tsaro a tare Najeriya, musamman dai maganar ƙungiyar Boko Haram a wannan ƙasa kuwa. Tsohon hafsan hafsoshin tsaron tare Najeriya a lokacin gwamnatin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Janar Lucky Irabor ne ya shirye shirin shimfiɗe bayanai akan matsalar ƙungiyar Boko Haram a Najeriya cikin wani tafkeken littafin shi mai shafi 330 da zai kaddamar a ranar 3 ga wannan wata da muke shirin shiga. Tsohon hafsan hafsoshin tsaron tare Najeriya da kafin riƙe wannan mukami a lokacin tsohuwar gwamnatin Jonathan ya jagoranci rundunar tsaro a yankin Maidugurin jihar Borno, ya kuma fatattaki yan ƙungiyar Boko Haram da aka dinga ba ta kashi. Kafin daga baya ya samu ƙarin girman da har sai da ya zama shugaban hafsoshin tsaron tare Najeriya. Ya dunkule a cikin wannan littafi nashi sassa guda uku, wanda a cikin wannan sassa kowanne an dunkulo bayanai na yadda aka kirkiri ƙungiyar Boko Haram da matsalolin ta da za a kashe ta, da irin kalubalen da ke fuskantar Najeriya, da abin da ya ce zai iya kawo ƙarshen ma Najeriya baki ɗaya idan ba a ɗauki mataki ba. Da ya ce ya dunkule dukkanin bayanai a cikin wannan littafi, kuma ana sa ran 'yan ƙasa cike da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za su halarci wannan taro a ranar 3 ga watan da za mu shiga domin tabbatar da an tattake bayanai akan maganar matsalar tsaro da kuma za a magance ta a ƙasar baki ɗaya. Dama dai maganar matsalar tsaron ta sa an hangi gwamnan jihar Zamfarawa Dauda Dare na dire jawabi lokacin wani taro da ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta shirya a babban birnin tarayya Abuja a wannan rana, da ya ce ya kamata a gaya wa rankata kafatanin gwamnonin arewacin Najeriya su dunkule guri guda su rinka magana da yawu guda. Da gwamna Lawal Dauda Dare ya ce yanzu dai an wayi gari arewacin Najeriya ta riga ta tsumbula cikin maganar matsalar tsaro, amma da ido ya rufe ana ta maganar jajibo wanda za su zuba hannun jari, musamman dai akan ma'adanai. Da Lawal Dare ya ce babu wani mai zuba hannun jari da zai gangancin ganin ya gangara wasu jihohin arewacin Najeriya domin lafta dukiyar da ya ce mutane ba makafi ne ba. Da Lawal Dare ya ce babban abin da ya kamata a ce an yi a tashin farko shine markaɗe maganar matsalar tsaro, sannan a zo da tsare-tsare ta da za a tattagi tattalin arzikin al'ummar arewacin Najeriya. Da Lawal Dare ya ce dole ne a dunkule guri guda a kuma yi mubaya'a da goyon baya ga ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Farfesa Ango Abdullahi, da nufin ganin gwamnonin arewacin Najeriya na magana da murya ɗaya. Da Lawal Dare ce wannan ne zai taimaka wajen tattaga tattalin arzikin arewacin Najeriya. Da shi dalilin da ya sa wannan ƙungiya ta dattawan arewacin Najeriya Ta shirya taron da ke duba maganar tattalin arzikin arewacin Najeriya, maganar matsalar tsaro da kuma bunƙasa noma da haƙar ma'adanai da dukkan wannan abubuwa a cewar Dauda Lawal Dare su ne arzikin arewacin Najeriya. Amma ba sai an samar da tsaro ne sannan za a ga sauran tattalin arzikin da 'yan Najeriya ke takama da shi. Shi ma dai takwaran gwamnan jihar Zamfarawan a jihar Nasarawa, gwamna Abdullahi Sulan jihar Nasarawa, ya ce lallai akwai matsalar tsaro, amma dai ya kamata ya gaya gwamnonin arewacin Najeriya kowane gwamna kawai ɗauki mataki na tunkuɗe damuwa ta matsalar tsaro. Domin a cewar gwamna Abdullahi Sulan jihar Nasarawa, gwamnonin arewacin Najeriya kamar yadda sauran gwamnoni suke ciki suna cikin daula da kuɗaɗen da tun zuwan Tinubu ake tunkuɗa musu tarin tilin kuɗaɗen. Da Abdullahi Sulan jihar Nasarawa ya ce yanzu kowane gwamna a Najeriya yana cikin maɗuɗin ɗumurin kuɗaɗen da ya kamata ya amfani da su wajen markaɗe maganar matsalar tsaro a jihar shi. Gwamnan jihar Nasarawa ya ce a daina kokawa da gwamnatin tarayya ko wata gwamnati ko wani mutum. Kawai kowane gwamna ya kalli kuɗin da yake samu. Da gwamna Sule ya ce lokacin da ya zama gwamna a shekarar 2019 abinda gwamnatocin Najeriya ke rabawa bai wuce naira miliyan 590,000 ba. Amma yanzu gashi nan gwamnoni a watan da ya wuce su raba naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu da kusan rabi. Da ya ce wannan ba ƙananan kuɗaɗe ba ne da suka nuna an ninka akalla kashi 4 zuwa 5. Da ya ce akwai kuɗi na ke a hannun gwamnonin wannan ƙasa, kawai su fito da kuɗaɗe don ganin sun markaɗe maganar matsalar tsaro. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gaya wa 'yan arewacin Najeriya da suka tattara wannan taro ya cewa lalle arewacin Najeriya ita ce makogoro ko zuciyar rayuwar Najeriya. Da shugaban ƙasa Tinubu ya ce da zaran aka jefar da arewacin Najeriya, shikenan Najeriya za ta iya macewa murus. Tinubu da ke tilawar tittile bayanai a wurin taron da ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta shirya a babban birnin tarayya Abuja, ya ce 'yan arewacin Najeriya suke samar da kayan abinci a ɓangaren noma, ma'adanan ƙasa ma suna arewacin Najeriya. Da Tinubu ya ce da zaran aka inganta harkar noma kuma aka bunƙasa ma'adanai, sannan aka samar da isasshen wutar lantarki, to shi kenan arewacin Najeriya za ta samu karsashi da karbuwa. Da cewar Tinubu wannan kuma shine abin da gwamnati ke yi domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Tinubu da ke tile wannan bayani a wurin wannan taro da ake a wannan rana ta Litinin ta bakin ministan kuɗi da tattalin arzikin tarayyar Najeriya Wale Edun, ya ce gaske arewacin Najeriya tana da duk abin da ake nema. Amma dai gwamnatin shi na ƙoƙari wajen ganin ta taimaka wa yankin arewacin Najeriya ta hanyar inganta aikin noma da ma'adanai da sauran abubuwan da za a ƙara bunƙasa arewa. To sai dai yake dama mu mun daɗe muna bunƙasa saƙonin da kuke aikewa, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa gogaggen lauyan nan barista Abdulsalam Adawu Turawa. Za mu yi masa waje a jam'iyyar mu domin ya yi mana takarar ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Suba. Sako daga Sani Jafaru Turawa. Sakon na gaba kuwa ya ce an ce ka ce da Allah ku yi mana kira ga shugabanninmu na APC da su daina sakin layi da yi wa tsarin mulki hawan kawara domin suna sakin jadawalin jam'iyyar, hakan na iya kawo baraka. Sako daga Abdulkadir Rahama Abdulsalam Gokaro Dutsen Abba Zaria ko ya ce Bola Ahmed Tinubu, mun ga takonka na farko, Allah ya kiyaye mu da na biyu. Shi kuwa Ibrahim akwai mai fambeguwa ya ce ke APC, mu 'yan Najeriya ba za mu yi ki ba, yaudara ce kawai a cikinki. Salaman ce ka ce wai Obasanjo da kake cewa da ka so da ka yi shugabanci karo na uku, ta ina kuma a ina za ka yi? Iyaka abin da za ka yi kenan. Sako daga Sa'idu Sakatare Tudun Mun Tsira ABU Village. Sako mana gaba kuwa ya ce ana ta cewa mai girma gwamna an gani a ƙasa, amma mu dai har yanzu ba mu gani ba. Sako daga Nasiru Siniyo kan Kurmi. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna da kun sakonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 607 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba su su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju-wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa a zurwa da bolan dina bayan RBC ya yi shelawa wa hauro biyawa wai an yi fit da sabbeluwa a matsin haurora hauro biya hauro biyawa kowa na da na ƙasha rabasha da haurora hauro biyawa jingim dumum ba ƙwarfi. Wannan kaɗa boɗayi ne ga Haurobi dan azharan haurobiyawa da cikin time na rajin tike basan hauroran tsiraraki an yi na duke an dukufe a dukui ba na da kwaro bare da na kasha da haurora haurobiyawa musamman na tarewayen haurobiya da suke karfan fawai da bardazana da na dukwaro ranga. Utankala an kara zurwa da bolan dina bayan RPC. Akwai limbalu a tarewayin haurobiya. Haurobiyawa na a yi dubin na duken da ya da kwaro. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni Yar ke shugaban tashar. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.